Ya ce mutum yana so ya haddace Qur'ani ko wani ɓangare, zai iya bibiya a waya haka ya sa yana sauraro. Gaskiya ni a shawari ba wani ba, shawarin da malama suka ba da a wurin hadda, ka je gun malamin da zai ma talqinin Qur'ani ga ka gashi, musamman kai mai son ka koya ne, amma bayan ka yi kana son ka ƙara jaddada gwanewanka a wurin furta kalmomi, ya halatta kake sauraron sautukan malama gwanayen Qur'ani. Amma a farko ka ce waya ce, sauti ne malaminka, abin da zai tafi daidai ba. Akwai su dalilan su da yawa suka bayar kan haka. Ka samu mai laƙana maka abun ga ka gashi, wato ga ka ga mai laƙana maka, kana kallon sa yana kallon ka, ka karanta ya saurare ka. Yanzu wannan sautin in ka ji, to ya za ka karanta ya ji ka yi daidai ko baka yi daidai ba? Zai yi. Amma in malamin ka ne fa, in ya biye ma aya ɗaya ko aya biyu ko aya uku, ya ƙara biye maka, ya ƙara biye maka, kana maimaitawa, zai ce karanta in ji, sai saurare ka ɓam. Kana farawa duk inda ka canza ko wasali ne, zai ce a wurin nan, sai ya gyara maka. Wanda wannan ko iya wannan hujjar da suka bayar ya isa, wanda in a sauti ne ba ka samu wannan ba. Ta yi kai a bisa kure ka saurara, kuma sai ka je ka karanta bisa kure, sai ka tafi a haka, sai ka tafi akan kuskure. Haka akwai bambanci. In kai mubtadi'i ne, kai yanzu kake so ka fara hadda, yanzu baƙaƙen ma ba su gama fahimta, baka gama fahimtar su ba, ba ka iya gama iya karatu ba, amma in ka iya gyara kake so ka yi na karatunka, to sai ka yi ta sauraron muryoyi, zai taimaka maka ƙwarar gaske.